Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Zumuncin mu TV. A yau za ku ji yacce aka ƙarƙare ya zamana shi kenan, kusan za mu iya cewa ƙarshen tuka-tuka-tik. An tsaida ranar da za a gwabza muƙabala tsakanin Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani da Sheikh Adam Baba na Izala akan karatun da Sheikh Abul Fatahi Sani yake yi na kyautar shiriya. Sannan kuma an ƙara fafata gajeriyar muƙabala wacce take kamar sharar fagen muƙabala ce ta babban muƙabala da za a gudanar. Yanzu in Allah ya yarda za mu sa muku ku ji yacce ta kasance da kuma yacce aka sa ranar da za a yi babban muƙabalar. A yi sauraro da kallo lafiya. Kada a manta a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a yaɗa, a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji, su ga, su san yacce matsayar da aka tsaya ta yin babban muƙabala.
Ga manyan malluma sun kira kamar Sheikh Adam Baba na Ghana, ga kuma malluma tun da kai mun ji na ba su dama. Shai in ka mini izini, saboda abin ya mini sauƙi wurin download da na so saka hoton Sheikh Adam Baba saka yi.
Na'am. Bismillah mana, a sa mana.
To shi kenan.
Bismillah.
Okay. Assalamu alaikum Sheikh Adam Baba, da ka kashe da kake jin program din. Assalamu alaikum Sheikh Adam Baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Adam, ya kuri da ka kashe da kake jin program nan, ya so mu same ka direct, correct.
To na ji.
All right.
Yanzu ya kile.
Okay. To Sheikh Adam Baba, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani akan wannan layi.
To ina gaida shi, ina gaida kai, ina gaida dukkan jama'an da suke jin mu, manyan maluma da almajirai.
Masha Allah, kowa na
Madalla, alhamdulillah.
Sheikh, ina da tambaya da zan tambaye ka ya Sheikh Abdul Fati.
Malam Sheikh Adam, bismillah. Allah ya sa na sani.
Farkon tambaya na, ina son ka fassara mini ayan ga da Allah ya ce wal arda wada'aha lil anami. Wal arda wada'aha lil anam. Ina so ka
Wal arda, ƙasa, wa da'aha, Allah ya sanya mana ita ne lil anami, saboda talikai su amfana da ita.
Na'am.
Allah ya yi mana ƙasa ne don mu amfana da ita, lil anami, li ajalil anami.
Allah ya yi kasa ne saboda halitta su zauna a kanta. Ba haka ba?
Eh, menene kake so ka ce yanzu? Ka tafi kawai, yi tambayan ka direct.
Mu amfana da ita, ba haka ba?
Ci gaba mana, me kake so ka ce? Yi ka ce in fassara, na fassara, ci gaba.
Baya.
Me kake so ka ce?
Allah ya ajiye kasa saboda mu halitta mu zauna a kan kasa mu amfana. In dai ka ce Allah na kan kasan nan tare da mu, ba ka nuna Allah halitta ba ne?
Ba na nuna Allah halitta ba ne, a ban nuna Allah halitta ba ne.
Ka nuna Allah halitta ne tunda Allah na tare.
To ya haƙuri, na ji tambayan ka na ɗaya, amma da ka bi karatun ba za ka mun tambaya ba, amma yanzu zan sa Ibn al-Qayyim ya baka ansa. Ibn al-Qayyim ne ya ce Allah yana sakowa yana zagawa akan ƙasa, ba in ji ni ba, in ji Ibn al-Qayyim.
Aya.
Za a za na ji tambayan ka na ɗaya, na biyu fa?
Na biyu, zan karanto wani hadisi ka fassara mini.
A'a, kai ka fassara kayanka.
Okay, hadisi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Eh, me ya ce Abu Huraira?
Kuma hadisin nan muttafaqu alaihi.
Masha Allah. Masha Allah.
Hadisi muttafaqu alaihi shine hadisi mafi inganci bayan Alkur'ani.
Na'am.
In aka fitar magana Alkur'ani, magana da yafi inganci a cikin musulunci shine hadisi muttafaqu alaihi. Haka nan ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To hadisi muttafaqu alaihi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yace an Sallallahu alaihi wa sallam qala yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin fi samai dunya. Yace muna saukowa kowane dare a saman duniya. Hina yabka a lokacin da dare ya saura kashi na ɗaya na in ya kai na uku sauran ɗaya na ƙarshe.
Haka ne.
Ya kul sai Allah ya Man yad'uni fa astajiba lahu. Wa zai tambaye ni in an sami shi, ko wa zai roke ni in bashi? Man yas'alni fa utiyahu, wa zai tambaye ni in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara a wuri nan gafarta mishi? Wannan hadisi shi nuzul. Haka fasara yake ko ba haka yake ba?
Ina jin ka, sai me kake so ka faɗa, me kake so ka ce a hadisin?
A yanzu na ce Allah, annabi wai Allah na saukowa in dare ya raba uku a saman duniya, ya tambaya wa zai roke ni in bashi, wa zai tambaye ni in ansa mishi, wa zai nemi gafaran gafirce mishi. Annabi ya faɗi. Kuma wannan hadisi
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda na fasara haka yake ko ba haka yake ba?
Ba haka ba ne, amma yi shiru ka ji, kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ji na? Yawwa, yanzu ka faɗa ka ce ka yadda bayan Alƙur'ani babu littafin da ya kai Bukhari da Muslim, tunda shine muttafaqun alaihi, babu wanda ya kai su girma da daraja, haka ne?
Eh, babu hadisi muttafaq da yake muttafaq alaihi daraja, babu shi.
Yawwa, sannan kuma a littattafai babu wanda ya kai Bukhari bayan Alƙur'ani. Ka yadda da wannan? Hello?
Wai a littattafai babu littafin da ya kai Buhari, wai ka yarda da wannan?
Bayan Alƙur'ani.
Bayan Alkur'ani babu littafin, babu hadisin da ya kai muttafaq alaihi wanda Buhari da
Bayan Alkur'ani.
A'a, eh, na ji, a littattafai nake faɗa, ba a hadisi ba, a littattafai ba littafin da ya kai Bukhari bayan Alƙur'ani. Ka yadda da haka? Da Muslim, tunda shine muttafaqun alaihi, babu wanda ya kai.
Ah, kuri Sheikh Adam, da inda kake jin program nan da ka kashe, ka concentrate kan phone nan, kaga yanzu haka mun na sa hoto ka na girmama wannan, yi haƙuri, domin muna so mu samu fahimta ne.
Na ji, na kashe.
Eh, thank you very much. Okay.
Yawa, na ce ka yadda cewan bayan Alƙur'ani ba littafin da ya kai Bukhari daraja?
Babu shi.
Sannan bayan Bukhari ba littafin da ya kai Muslim daraja?
Babu shi.
To Mala Adam, ina so zan tambaye ka da Allah, wani littafi ne mafi girma wanda ya sharhin Bukhari, wanda ake cewa la hijrata ba'dal fati?
A da ana ambata cewa Fathul Bari ya fi kowane littafi bayan.
To okay, bayan shi yanzu kana da wanda ya fi Fathul Bari kenan.
Akwai sharhohi da ya fito da sun fi Fathul Bari, akwai su da yawa.
Kamar nawa, wani malami?
Kai dai in kana son ka sani na faɗi.
A'a, eh, ban sani ba ne, sanar da ni kamar wani malami, faɗa.
A'a, yanzu mu aje batun Fathul Bari tukuna.
To shikenan, ya haƙuri, to ka ji ni ga gurin da nake so in je. Sarki, yi shiru ka ji ni, zan baka ansan ka, yi shiru.
Bari bai gama bayar su.
Eh, to ya haƙuri, na ji, yi shiru, barin baka ansa. Hadisin nuzuli da ka kawo, kace muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito, a cikin hadisai ba a magana bayan Alkur'ani ba wanda ya kai su daraja, haka ne? To bari mu ji manya-manyan malamai guda biyu wanda na san sun fi ni sun fi ka, da Ibnu Hajar da al-Imam Nawawi. Shi Ibnu Hajar shi yayi sharhin Bukhari cikin Fathul Bari, shi kuma al-Imam Nawawi shi sharhin Muslim, shi yayi sharhin Sahihu Muslim. To bari mu ji al-Imam Nawawi me ya faɗa akan hadisin. Allah ya sa malai yana bina. Al-Imam Nawawi ya ce cikin sharhu Sahihu Muslim a mujalladi na 6, shafi na 36, ya ce hadhal hadisu, wannan hadisin da Malam Adam kaja, min ahadisi sifati, yana daga cikin hadisan sifofi. Wa fihi mazhabani mashhurani lil ulama'i, malamai suna da mazhabobi mashahurai guda biyu wajen ma'anan wannan hadisin. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin mazhaban, wa huwa mazhabus salaf, shine mazhabin salaf, magabata wanda suka shige, wa ba'dul mutakallimina, da wasu, wa ba'dul mutakallimina, da wasu daga cikin malaman mutakallimai, annahu yu'manu bi annaha haqqun, za a yi imani da irin wannan hadisai da ayatu sifati din cewan gaskiya ne, alama yaliqu billahi ta'ala, a bisa abin da ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa anna zahiraha, zahirin wannan hadisin na cewan Allah yana sakowa, almuta'arif, irin wanda muka sani, fi haƙƙina, a haƙƙinmu, na cewan kai kana sauka ni ina sauka, gairu murad, ba shi ake nufi ba. Wala yutakallamu fi tawiliha ma itiqadi tanzihin lahi ta'ala, sannan ba za a yi ta magana akan tawilin hadisin ba tare da itikadin tsarkake Allah ta'ala an sifatil makhluqi, daga sifan halittu, wa anil intiqali, sannan a tsarkake Allah daga ciruwa, Ce wanda kace Allah yana sauka, al-Imam an-Nawawi ya ce akan hadisin salaf abin da suka ce a tsarkake Allah anil intiqali, daga ciruwa, wal harakati, da motsi, wasa'ir simatil khalqi, da sauran sifofi na halitta. Wasani, mazhaba na biyun ji al-Imam an-Nawawi ya ce mazhabu aktharil mutakallimin, shine mazhaban mafi yawa daga cikin malamai mutakallimai, wa jama'atun minas salaf, da wasu gungun malamai daga cikin salaf. Yace wa huwa mahkiyun huna an Malik, shine abin da aka rawaito daga Imamu Malik wal Auza'i, da al-Imamu al-Auza'i, ala annaha tuta'awwal, cewa irin wannan hadisai na cewa Allah yana sakowa za a yi tawilin su alama ya liqu bi hasbi mawadiniha, a bisa irin gurin da ya dace da gurin da suke. Yace fa ala hadha, akan haka ne ma ta'awwalul hadisa tawilaini, su al-Imamu Malik da al-Imamu al-Auza'i, in ji al-Imamu Nawawi, suka yi tawilin cewa Allah yana sakowa tawili guda biyu. Tawilu Malik bin Anas wa gairihi, tawilin da al-Imamu Malik yayi da waninsa. Ma'anahu, ma'anan cewan Allah yana sakowa, tanzilu rahmatuhu wa amruhu, rahamar Allah ne da al'amarinsa yake sakowa, wa mala'ikatuhu, da mala'ikunsa. Kama yuqalu, kamar yanda za a ce fa'ala sultanu kaza iza fa'alahu atba'uhu, ta yanda zaka ce sarki yayi kaza amma in mabiyan sarkin ne suka yi, kamar titi, a ce misali shugaban Amerika ne ya gina wannan titin, amma ba shi ya zo ya gina da hannunsa ba, mabiyansa ne suka zo suka gina. Wasani, wasu kuma suka fassara hadisin da cewa annahu alal isti'arati, ma'anan hadisin isti'ara ne, wa ma'anahu, ma'anan hadisin al-iqbalu ala da'ina bil ijabati wal lutfi, Allah yana amsa addu'an wanda suka roƙe shi, shine ma'anan Allah yana sakowa, Allah yana amsa addu'an wanda ya suka roƙe shi, in ji al-Imam Nawawi a cikin Sharhu Muslim, juz'i na 6, a mujalladi na 6, shafi na 36. Ka ji wannan? To mu tafi kan Ibn Hajar al-Asqalani. Yawwa, to mu je kan Ibn Hajar, wanda shi kuma Ibn Hajar shine wanda ya yi sharhin Sahihul Bukhari. Ga abin da ya faɗa a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, mujalladi na 3, Kitabus Salati, babu du'a'i was salati min akhiril layli. Yace wa qala Ibn al-Arabi, ya ce Ibn al-Arabi ya ce, inji Ibn Hajar, an-nuzulu raji'un ila af'alihi la ila zatihi. Sauka da hadisin nan ya faɗa yana komawa zuwa kan ayyukan Allah ne, ba yana komawa kan zatin Allah ba. Bal zalika ibaratun an malakihi allazi yanzilu bi amrihi wa nahyihi. Ma'anan cewan Allah yana sakowa, wani mala'ika ne yake sakowa da umarnin Allah da hannun Allah. Sun maƙala sai ya ce wal hasilu, abin da yake a taƙaice, annahu ta'awwalahu bi wajhaini. Shi al-Imam Ibn al-Arabi yayi tawilin hadisin nan ta fiska biyu, inji Ibn Hajar. Yace imma bi annal ma'ana yanzilu amruhu, ko ka ce al'amarin Allah ne yake sakowa, awil malaku bi amrihi, ko mala'ikan Allah ne yake sakowa da umarnin Allah, wa imma bi annahu isti'aratun bi ma'ana taladdufi bid-da'ina wal ijabati lahum wa nawihi, ko kuma ma'anan hadisin Allah yana amsa addu'an bayinsa lokacin da suka roƙe su, shine ma'anan Allah yana sakowa. Yace Ibn Furak ya faɗa anna ba'dal mashayikhi, wasu daga cikin malaman hadisi ma da baɗahu yayi wasalin hadisin bidammi awwalihi, ta yanda yayi wa farkon yanzilu din sai yayi wa ya'un din yayi mata rufu'a, ya ce yunzilu ala hasfil maf'uli, ta yanda ya shafe mas'ulin, ayyunzilu malakan, Allah yana sako da mala'ika, ba wai Allah ne yake sakowa ba. Qala al-Hafiz, sai al-Imamu Hafiz ya ce wa yuqawwihi, cewan mala'ika ne yake sakowa ba Allah ba, ya ce abin da zai ƙarfafa haka shine ma rawahu Nasa'i, abin da al-Imamu Nasa'i ya rawaito ta hanyar Agar, ta hanyar Abu Huraira radiyallahu anhu, hadisi sahihi, da hanyar Abu Sa'idin, annallaha yumhilu hatta yumdi shatrul layl, Allah yakan jinkirta wa bayi har sai wani yankin dare ya shige na farko, sun mai amuru munadiyan, sai Allah ya umarci wani mai kira ya ƙulu hal min da'in fa yustajabu la, akwai mai roƙo na yin amsa mishi, alhadisi har zuwa ƙarshen hadisi. Haka hadisin da yake karfafan cewa ba Allah ba ne yake sakowa shine hadisin Usman bin Abil As a wajen Ahmad, a cikin Musnad al-Ahmad kenan, ya ce yunadi munadin, Allah zai sa wani mai kira yayi kira, hal min da'in yustajabu la, akwai wani mai kira da zai yi kira a amsa masa. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce wa bihaza, To idan ma mun fahimci wannan zancen cewan ba Allah ba ne yake sakowa, ga mala'iku ne suke sakowa, al'amarin Allah ne yake sakowa, kuma hadisin Abu Huraira ne ya faɗi haka, al-Imam al-Qurtubi ya ce yartafi'ul ishkal, ta nan za mu gama matsalar ta ƙare. Al-Imam al-Baidawi shi ma ya faɗa ya ce walam ma sabata bil qawati annahu subhanahu wa ta'ala anil jismiyati, abin da ya tabbata alqur'ani da hadisi shine Allah abin tsarkakewa ne, Allah ba jiki ba ne, wata hayyuzi Allah bai takure a wani guri ba. Idan ka gane haka, imtana a alaihin nuzul, zaka gane ba zai yiwu a ce Allah tabaraka wa ta'ala yana sakowa ba, sakowa alama alal intiqali, cewan Allah ya curu daga nan zuwa nan, min maudu'in ila maudu'in akar, a ce Allah ya tashi ya bar nan ya zo nan, akhfadu minhu, wanda wannan gurin yana ƙasa da Allah. Fal muradu nuru rahmatihi, abin da hadisin yake nufi hasken rahaman Allah ne. Maganan Ibnu Hajarin al-Asqalani ya ƙare, akwai sauran malamai, na baka An-Nawawi a cikin Sharhu Muslim, na baka Ibnu Hajar a Fathul Bari, wanda suka yi sharhin manya-manyan littattafan da bayan Alkur'ani babu irinsu. Me malam zai ce akan wannan maganan na Nawawi da Ibnu Hajar?
To,
Farko abin da zan ce a kai, zan tambaye ka, ka yarda da fassarar Imamu Nawawi, ka yarda da fassarar Imamu Ibn Hajar al-Asqalani?
Wannan fassarar da suka yi?
Eh.
Ha, ya ban yadda ba, zan kawo maka gashi sun faɗa.
A ka yarda da shi, eh ko a'a? Kaka tambaye ni, ka yarda da
A babu batun eh ko a'a. Waye almajirin kanan da zaka ce in ce maka eh ko a'a? Tambaya kake yi kawai. Ban yadda ba, zan kawo maka yanzu, gashi na kawo maka yanzu. Kai zan tambaya, wannan fassaran akwai ko babu? Ka yadda da shi ko baka yadda da shi ba?
Ba musu.
To kar ka ce min eh ko a'a. Ba ni ne zaka ce wa in ce maka ko eh ko a'a.
Ya Nawawi.
Ba malam. Yanzu ka yadda da wannan maganan na Nawawi da Ibn Hajar ko baka yadda ba?
Na yarda da su, na yarda da su.
Ka yadda da su? To shikenan, mun gama da wannan hadisin, na tashe ka aiki. Abinda nake so da kai yanzu, kana ji na ko Malam Adam, kana ji na? Tsaya ka ji.
Saba ma wai ya ka saba ma wayannan hadisan?
Waye ni na saba wa hadisin?
Wai ya ka saba ma wayannan hadisan?
Me yasa ban gane na saba musu ba? Kamar yaya na saba musu? A ina na saba musu?
Me yasa ka ce Allah na ko ina? Su sun yarda Allah na sama, ba shi yake saukowa ba, al'amarin ake saukowa. Su sun yarda al'amarin ake saukowa.
Aiwo, to ai kai yanzu, kai yanzu matsalan shine baka gane ba. Kai a itikadin ka yanzu Allah tabaraka wa ta'ala yana takura a sama ne? Tsaya ka ji, tsaya, kwantar da hankalinka, tsaya ka ji. Matsalan baka ji me nace baka ji me nace. Abinda Ibn Hajar ya ce, walamma sabata bil qawaidi walima sabata bil qawaidi annahu subhanahu wa ta'ala munazzahun anil jismiyyati wat tahayyuz. Ka ji me na karanta. Ibn Hajar ya ce al-Imam al-Baidawi da al-Imam al-Qurtubi sun ce saboda abin da ya tabbata mana a yankakken hujja, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka anil jismiyyati, Allah ba jiki ba ne, wata hayyuz, Allah baya takura a sama. Kana cewa kuma na ce ban yadda ba, gashi Ibn Hajar yana gaya maka yana cewa Allah baya takura a sama, kai kuma kana cewa ya takure a sama.
Amma Kai, zan roke ku.
Da kake magana.
Zan roke ku abu ɗaya.
A ni zan yi magana, sarki zaki, kafin ka roƙa zan yi magana ɗaya. Shi Malam Adam yanzu tunda ya fito da zafi, ai mu muna son irinsu. Alhamdulillah, shi yanzu ba salafe ne, kuma babban malami ne a salafiya.
Kai, ana roka babban malami ne. Ko zai yi in zai yi a haɗa ku.
Ina da iskali da shi akan batun cewa Ibn Taymiyyah shi ya koyar da amai da Allah jiki, da kuma abubuwan da nake so ban gane ba, nake so mu zauna da shi ya yi min bayanin su a mazhaban Ibn Taymiyyah, ya amsa min yanzu. Mu sa ranar muƙabala ni da kai yanzu, Malam Adam.
A a a a zan roka kenan. Sheikh Adam, in ji malam wai wannan magana da muke yake kawo muna
Yanzu haka wani munazara.
Akwai abin
har halka 10 da abin da malam muke, domin yanzu gashi na kai ma kana na faɗi, gashi malam na faɗi kan batun jikita Allah da wasu ababa da kai ma kake da na faɗi. Why
Yau akwai abin da ban gane ba, sarki zaki, Ibn Taymiyyah ya kawo su ban gane ba, ya zo mu yi muƙabala.
na zama na fahimta ne.
Wallahi sarki, na shirya mun yi zama da shi.
Ka shirya kai ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na karɓa yanzu.
Ga magana
Malam Adam, sarki zaki ya yadda zai mun bayanin abin da ban gane ba, zan karanto.
Eh,
Zai mun bayani daga littattafan Ibn Taymiyyah ya ganar da ni saboda in daina ruguza Ibn Taymiyyah. Sannan na biyu, za mu yi magana akan wannan ahadisu sifati din. Za mu yi magana, za mu zaɓi hadisai, kamar misali hadisin nuzuli da ya ɗauko yanzu. Za mu yi magana.
na'am.
Alhamdulillah, yanzu na ji daɗi, na karɓa.
Yau jama'a, yau breaking news, breaking news.
Za
Yau kowa
Za a yi muƙabala ƙwarai da gaske.
Muƙabala. Yau malam muƙabala tsakanin shi da kuma Sheikh Adam daga Ghana, babban malami ne na Izala. Shi ma Sheikh Adam shi ma ya karɓi wannan muƙabala. Shi yasa Za su tattauna a kai.
Alhamdulillah.
Mu mun san cewa Allah yana sama, jirkita Allah. To amma bari mu ji me za su tattauna.
Abin da za mu tattauna, ni ai ni na faɗa tun da shi yana mun inkari ne. Ibnu Taymiyya ya mai da Allah jiki. Bayan ya mai da Allah jiki, sannan kuma ina da wasu mas'aloli da Ibnu Taymiyya ta kansu na gano ya mai da Allah jiki, ban gane ba, za mu zauna da Malam Adam ya ganar da ni. Shine kawai batun topic ɗin muƙabala, insha Allah.
Eh, a shi ma to shi ma ba haka. To shikenan, a Malam Adam, yanzu kai ka yadda kan maganan da ake maganan nan, maganan da ya faɗa shi hakan za a zauna kan wannan, da ku zauna muƙabalan, kai ma ka yarda da haka?
Insha Allah za mu zauna kai.
Kan wannan magana dai da ya faɗa, domin kaga ya kamata a abin da sa ya kamata mu yi maka adalci, saboda shi ma Malam Abdul Fatah shi ma mu masa adalci. Wannan topic ya kamata kaman kan da ya faɗa kan amsa nake sake maimaitawa the same topic, kan a zo wurin zama a ce a'a, ai ba wannan aka faɗa ba.
Gurin zama shine akwai, Sarki Zaki, abu biyu ne. Ni na ce Ibnu Taymiyya mujassimi ne, ya mai da Allah jiki, zai kare. Sannan abu ya ce ba mujassimi ba ne, sannan akwai abin da ban gane ba zai ganar da ni. Ibnu Taymiyya mujassimi ne, ya mai da Allah jiki. Akwai abin da ban gane ba a mazaban su na salafiyanci, za mu zauna da shi ya ganar da ni. Shine kawai zaman. Idan mun zauna, bayan mun gama, za mu yi kuma zama akan cewa Ibnu Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali.
To bismillah, mala da kawa muna jinka.
Farko, sarki.
Na.
Allah na sama. Inda Allah yake yana nan kamin yayi halittar duniya.
Na'am.
Da lahira ma gaba ɗaya.
Na'am.
Amma yanzu Mala Adam, Mala Adam, tsaya ka ji dan Allah. Kaga sarki yanzu ya amsa muƙabala.
Ya amsa.
Za mu zauna, alhamdulillah. Abinda nake so da Malam Adam yanzu abu ɗaya zai mun, saboda kaga mun yi zaman awa 1.5 a nan. Kar ya kawar da ni akan topic. Malaman da na karanta da abubuwan da na karanta, in ya bi karatun, wannan abin ƙarya ne ko gaskiya ne? Tambayar da Malam Adam zai yi kenan. In yana da amsa, bai da amsa, mu ji.
A in ji shi wai yawancin maluma ma ba ahlus sunna ba ne, kai dai ka ba su ahlus sunna.
A o maluman ba ahlus sunna ba ne, Malam Adam?
Ahlus sunna wal jama'a ba su kai.
Ba ahlus sunna ba. A tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Daga cikin maluman, barin karanta maka, kila baka ji ba ne. Saurare ni ka ji. Ya haƙuri.
Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa na Ibn Taymiyyah.
Eh.
Baka kawo ba a cikin Majmu'u Fatawa, baka kawo ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, na kawo shi, baka ji karatun ba ne, ka koma daga farko. Amma yi shiru, ka ce maluman da na kawo ba ahli sunna ba ne. Bari in lissafa malamai ko da biyar in lissafa maka, ka gaya min. Na farko daga cikin malaman da na kawo, ina Malam Adam, yana ji na?
Yana jin ka.
Yawwa, daga cikin malaman da na kawo, na kawo Abu Abdurrahman Abdullahi bin Yahya bin al-Mubarak al-Lughawi as-Salafi, kaji takensa as-Salafi, wanda kana arifan bil lughati wan nahwi, yana da littafi mai suna Gharibul Qur'an wa tafsiruhu, a shafi na 243 ya faɗi wannan magana. Sannan na kawo al-Imam Abu Mansur al-Maturidi, wanda ake kiran shi da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Sannan na kawo Al-Hafiz Abul Qasim Suleiman bin Ahmad Ayyub At-Tabarani, malamin hadisi da ka sani, na kawo shi. Sannan na kawo a Sheikh Al-Imam Abubakar Ahmad Razi Al-Jassas Al-Hanafi. Sannan na kawo Abul Lais Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim Samarkandi, shi ma cikin tafsirin Baharul Ulum. Na kawo al-Imam Abubakar ibn Forak ibn al-Asfahani. Na kawo al-Imam Abu Muhammad bin Abdullah bin Yusuf al-Juwaini, mahaifin Imamul Haramaini. Na kawo Abul Hasan Ali bin Ahmad al-Wahidi an-Naisaburi cikin tafsirin sa al-Wajiz. Na kawo al-Imam Abu Ishaq ash-Shirazi, shi ma na kawo shi. Na kawo babban malamin tafsirin nan Al-Hussein bin Muhammad Ad-Damaghani Al-Hanafi. Na kawo Al-Imam Al-Haramaini Abul Ma'ali Abdul Malik bin Abdullah Al-Juwaini. Na kawo Al-Imam Abdurrahman bin Muhammad Shafi'i Al-Ma'ruf bil Mutawalli. Na kawo Al-Imam Abul Qasim Al-Hussein bin Muhammad wanda aka fi saninsa da Ar-Ragibul Asfahani. Na kawo a Sheikh Al-Faqi Abu Hamid Al-Ghazali. Na kawo Abul Ma'in Maimun bin Muhammad An-Nasafi.
Na kawo Alƙadi a Sheikh Abul Walid Muhammad bin Ahmad al-Maliki, na kawo Al-Allama Al-Faqih Al-Usuli Abu Sana Mahmud bin Zaid Allama shi Al-Hanafi. Waɗannan kusan malamai 20 da na kawo duka ba ahlus sunna ba ne waɗannan, kai ne ahlus sunna?
Suna kan aqidar ahlus sunna wal jama'a.
Har da Ɗabarani a ciki, baka san Ɗabarani ba kai, baka san Imamul Ghazali ba, baka san su Al-Juwaini ba, dukkan su Abu Mansur al-Maturidi, kai ɗalibi ne amma baka san waɗannan suna cikin ahlus sunna ba.
Imam Ibn Hajar al-Asqalani yana bin aqidar ahlus sunna wal jama'a.
Aha, waye ai shi wannan shine su ne jagororin ali, ba yanzu ba Ibn Hajar ba. Waɗannan da na kawo ban kawo Ibn Hajar a cikin su ba, Ibn Hajar dan baya ne. Waɗannan dukkan su na kawo su a salaf ne. Ka yadda da su ko baka yadda da su ba? Salaf ne waɗannan na kawo su.
Abin da sa nake tambayan ka, waɗanda ka buga sunansu, mafi yawa da ka buga sunansu suna kan aqida asha'ira. Me yasa baka buga sunan Abul Hasan al-Ash'ari?
Oh, a yanzu ka saba wa Ibn Taymiyyah da ya ce Asha'ira su ma ana sa su a cikin ahlus sunna, ka saba wa Ibn Taymiyyah?
Imamu Abul Hasan al-Ash'ari da kanshi ya koma kan aqidar ahlus sunna. Ya bar
A wani littafi?
Ni ya mini daɗi da yau ka karanta al-Ibana. Kuma
A to barkaji, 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 barin gaya ma mai Abu Hasan al-Ash'ari ya ce. Ai ka faɗi wata magana, barkaji, barkaji aqidansa, barkaji, barkaji, dan tsaya kaji.
Littafin Abul
Ga al-Ibana, tsaya, tsaya kaji, tsaya, kwantar da hankalinka, tsaya kaji, tsaya kaji.
Littafi ne na Abul Hasan al-Ash'ari yau shi.
Yawwa, ka yadda da al-Ibana?
Mu muka ce al-Ibana littafin Abul Hasan al-Ash'ari ne.
To ishiru kaji, to ishiru kaji, tunda ka yadda da al-Ibana, tunda ka yadda da al-Ibana, barin karanta maka wani abu a ciki, ya haƙuri, barin karanta maka.
Ba Abul Hasan al-Ash'ari ya rubuta ba, amma yau saboda kai
A'a, ka tsaya mana. Yanzu dai ba kai ka ce ka yadda da al-Ibana ba? Bari ka ji, bari ka ji.
Kamar al-Ibana littafin Abul Hasan al-Ash'ari ne, kankan ash'ariyancin ku da kuke yi ya rushe.
To shine nace yanzu kai da kace ya dawo kan ahlus sunna, bari mu karanta al-Ibanan, ba ga ta ban na karanta sai ka ce ƙarya ne. Ya haƙuri, kwantar da hankalinka.
Wa qala Allah sami'an basiran, menene guda bakwai nan, Abul Hasan al-Ash'ari ya bar shi sam, ya kuma kan
Ina ji, to ya haƙuri, yanzu bari ka ji. Malam, ya amfani da girman ka mana, ya amfani da girman ka, ka saurare ni dan Allah. Saurare ni, yawwa. Kana yana ji na, sarki zaki?
Ni na shiru ma, shi ma ya shiru, ni ma na shiru.
Yawwa, alhamdulillah. To ga al-Ibana a batun istiwa'i, ga abin da Abul Hasan al-Ash'ari ya ce: wa anna Allah ta'ala istawa alal arshi alal wajhi alladhi qalahu. Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi a bisa fiskan da ya ce, wa bil ma'ana alladhi aradahu, da ma'anan da yake so, istiwa'an munazzahan anil mumasa. Istiwa'in Allah abin tsarkakewa ne daga al-mumasa, Allah yana shafan al'arshi. Wal istiqrar, istiwa'in Allah abin tsarkakewa ne daga cewan Allah yana zaune akan al'arshi, wa tamakkuni wal hululi wal intiqal. La yahmiluhu al'arsh, al'arshi baya ɗauke da Allah. Balil arshu wa hamalatuhu mahmuluna bi lutfi qudratihi, da al'arshi da wanda suke ɗauke da al'arshi Allah ne yake ɗauke da su da lutfin kudrarsa. Wa maqhuruna fi qabdatihi wa huwa fawqa al'arshi wa fawqa kulli shay'in. In ka ce yana kan al'arshi, ya ce to yana kan al'arshi wa fawqa kulli shay'in, kuma Allah yana kan komai. Ila taqumis sara fawqiyya la taziduhu qurban ila al'arshi was sama'i, bal huwa rafi'ud darajati anil arshi. Ka yadda da wannan?
Ka yadda Allah na sama al'arshi kamar yadda Abul Hasan al-Ash'ari ke faɗi, ka yadda?
Ga shi ai shi abin da ya ce, bal huwa rafi'ud darajati anil arshi. Allah madaukakin daraja ne akan al'arshi, ba wai yana kan al'arshi a zaune da mumasa ba. Gashi ya ce maka istiwa'an munazzahan anil mumasa. Allah ya yi istiwa'i da bai shafi al'arshi ba, Allah bai zauna ba, Allah bai yi hululi ba, bai yi intikali ba. Shi kuma Ibnu Taymiyya ya yadda da hululi, ya yadda da intikali, ya yadda da mumasa. Kaga ashe sun sha bamban da Abu Hasan al-Ash'ari. Yanzu wa ba gaskiya ba ne? Barin karanta maka gurin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. In karanta maka? In karanta maka gurin da Ibnu Taymiyya ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana shafan al'arshi. Mala Adam, in karanta maka gurin da Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana shafan al'arshi al-mumasa, in karanta maka.
A cikin littafi.
Yawwa, a cikin Bayanu Talbisil Jahmiya juz'i na 5 shafi na 127. Haka kuma ya ƙara yin sa cikin Bayanin Talbisul Jahmiya juz'i na 4 shafi na 344. In karanta ka ji.
Yanzu in ka karanta, ni ma na karanta maka inda Ibnu Taymiyyah ya nuna Allah bai shafan al'arshi, ka yadda da magana na da ni zan karanta ma.
To ya zama na Ibnu Taymiya maƙaryaci ne kenan, yana ƙaryata kansa.
Ba maka da shi ba ne. Kai ne baka fahimci.
Ko ya kuri
Ah, to ya ce yana shafa, ya ce bai shafa, wanne zan ɗauka? Dole dai ɗaya ta zama gaskiya, ɗaya ta zama ƙarya.
Ka doko, ka doko a karanta.
Yanzu kai a'a, ya haƙuri, yanzu Malam Adam, tunda yanzu mun sa za mu yi muƙabala, za mu sako wannan nukudar a cikin batun da zan kawo shi, zaka mun bayani. Ibnu Taymiya mujassimi ne. Sannan Ibnu zan kawo shi kuma a abubuwan da nake so ka mun bayani. A'a, ya haƙuri, zan kawo shi a abubuwan da nake so ka mun bayani. Yanzu sarki zaki, mu sa rana yaushe Malam Adam yake da lokaci.
Na'am shek.
Ni ya faɗa min yaushe yake da lokaci, sai a sa rana yanzu kafin ya sauka duniya tana jin mu. Mun sa rana za mu yi muƙabala akan wannan abin da na faɗa insha Allah. Yanzu ya faɗa mana yaushe yake da lokaci.
A ni ko yanzu ma na yi shiru.
To
Da ba kai shiri ba, ba wasan yara za mu yi ba.
shi yasa ni da ina gani inda za ku yadda da
Kai kace wasan yara.
Eh, to sa lokaci sarki zaki.
Allah ne sarki zaki, Allah bai tabbatar da shi Allah ba, komi Allah ne.
ni inda za ku yadda, inda za ku yadda ya kuri.
Ka zo ka tabbatar da aqidanka.
Eh, bari yanzu mu fara gyara, bari yanzu mu fara da aqidan ka yadda muka fara nace zaka mun bayani. Ai ka riga ka amsa, kar ka gudu ka canza topic. Idan na gama, ya haƙuri. In mun gama da wannan topic din da muka ɗauko ni da kai, kai kuma sai ka kawo batun komai Allah ne, shi ma sai mu zo mu tattauna. Ai abin ana bin sa daki daki.
Ana zuwa da ya kuri da ina da za ku yadda da ina ganin a sabon sati rana wata yau ƙarfe 9:30 in kun yadda.
Yayi, yayi, Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Ranar Juma'a, ranar Juma'a.
Ranan Juma'a ƙarfe 9:30 za mu zauna zaman muƙabala. Malam Adam, Ibnu Taymiya mujassimi ne. Sannan bayan Ibnu Taymiya mujassimi ne, ni zan tabbatar da haka, shi kuma ya kore. Sannan kuma ina da tambayoyi da ban gane ba a cikin littattafan su, zan kawo shi, Malam Adam zai mun bayani insha Allah. Allah ya kai mu. Bayan mun gama wannan, sarki zaki.
Abinda Malam Adam, abin da kuka amince da shi kenan.
Bayan mun gama wannan, kaji ni.
A saman al'arshi Ibn Taymiyyah ba mujassami ba ne.
To shi kenan abin da ma shi ya na'am shi.
Shikenan sarki zaki. Bayan haka insha Allah tabaraka wa ta'ala in mun gama za mu yi muƙabala again in an gama wannan maudu'in akan Ibnu Taymiya maƙiyin Sayyidina Ali ne, za mu yi muƙabala da shi akai. Bayan mun gama, bayan ba
Gama kuma sarki zaki kana jira.
Eh.
Mun gama kuma za mu yi mukala Shehu Tijani ba ne.
To.
za
To shi
ma mu yi muƙabala akan da suke cewa mun ce komai Allah ne, duka za mu
to shi ne
za mu gama da Ibnu Taymiya, in ya tsarkake mun Ibnu Taymiya sai mu zo mu yi ɗaya. Yanzu Allah ya kai mu.
mun gode.
Malam Adam, mun gode, sai mun haɗu sati mai zuwa.
Allah Allah ya kai mu ranar Juma'a Sheikh Adam. Okay, all right, okay. Jama'a kuma mu ɗauki kira a biyu kawai shikenan. A shehi ya huta. Alhamdulillah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Dan wanka ne Jibril daga garin Kwaki.
A malata na ɗauke ka kan wancan waya ko shi na ga ka ajiye wala Jibril dan uwana.
Ba ajiyewa ne ba, ka san muna Najeriya ba ta iya ne musu.
Okay, Malam Jibril dan uwana daga Agege, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani kan wannan layi.
Malami ya dan uwana, ina gaisuwa malam.
Malam yana jin kai da amsawa.
Eh, barka barka, ahlan ahlan.
Masha. Na ji an sa ranar makabula, na ji daɗi malam.
Insha Allah.
Dadi.
Ah, na ji daɗi. Ai kullum abin da muke jira kenan da ai.
Ah, to.
Abin da muke jira kenan saboda a fahimci juna.
Na'am.
Saboda malam kullum yana zuwa yana zuba karatu.
Na'am.
Kuma alhamdulillah lokacin ba ta fahimci juna tsakaninmu da ba malam.
Na'am.
Sai dai malam ya maka tambaya akan hadisai da karanto lokacin da yake faɗa maka cewa ga hadisai da suka yi Buhari da Muslim sun yi tafaki a kai, sai kuma sai karanto hadisai, sai maka tambaya akan cewa to wannan hadisan ai ba su nuna cewa Allah yana ko yana ba, dukkan su nuna cewa Allah yana sama. Sai malam bai tsaya ya bayani ba,
A'a, baka ji ba. To malam, nayi bayani ni da na karanta masa ga abin da masharhantan hadisin suka ce da al-Imam Ibn Hajar da al-Imam Nawawi, in ja dogon lokaci ina faɗan me suka ce akan hadisan, ka ce ban yi bayani ba. Ai na ce masa ni ga fahimta na, ni waye? Amma in kawo masa Ibn Hajar, in kawo masa al-Imam Nawawi, kuma bai ƙaryata ba, sun fassara hadisan da ya kawo ya tambayan akai. Na kawo Ibn Hajar, na kawo al-Imam Nawawi, ka ce ban yi bayani ba. Kana bin mu kuwa?
Kwarai da gaske, tun ɗazu ko nake bin kamala.
A to baka ji lokacin da na karanta Ibn Hajar da al-Imam Nawawi suna faɗan ma'anan hadisan ba? Ko kana son ma'ana daga wajena ne ba daga wajen malamai ba?
Shi malam ya maka tambaya ce da kai, to ai duka abubuwan da ka karanta ba su nuna cewa Allah yana ko ina ba. Dukkan suna nuna cewa
A'a, yanzu ka ji fa, magana ɗaya muke yi, magana ɗaya muke yi. Allah shiga fata, karka dawo mana da hannun agogo baya. Ya kawo hadisi ya ce Allah, hadisin Allah yana saukowa. Ba haka bane? Yanzu rabbuna ila samai duniya. Sai na ce to shikenan, shi ya ce hadisi da muttafaqun alaihi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shine mafi darajan hadisai. Na ce to shikenan, in an ce muttafaqun alaihi shine hadisin da Bukhari ya rawaito ai da Muslim suka rawaito. To Bukhari da Muslim ɗin nan in ka kawo su zaka kawo gundarin hadisi ne ba tare da bayaninsa ba. Akwai malamai da suka yi bayanin hadisan da suke ciki. Malami mafi girma da ya yi sharhin Bukhari shine Ibn Hajar al-Asqalani. Malami mafi girma da ya yi sharhin Sahihu Muslim shine al-Imam Nawawi. To akan hadisan da ya yi tambayan ga abin da suka faɗa. Zan bar al-Imam Nawawi ne in kama shi ko in kama ra'ayina, wanne zan bi? Kana ji na?
Eh.
Ina jin ka.
Yawwa, to shine karka ce ban yi bayani ba. Ya in karanto maganganun malamai da ya faɗa, na ce ya tsaya, na karanta mai maganan Ibn Hajar, na karanta mai maganan al-Imam Nawawi. A ƙarshe Ibn Hajar ya kawo maganan al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Baidawi, ya ce ga duk ma'anan da suka ba hadisin da shi ya ja da bakinsa, ba ni na jawo hadisin ba. Yau kwata kwata karatu na ma ban ambaci hadisin ba, shi ya kawo. Na kawo kuma maganan malamai me suka ce a hadisin, ka ce kuma ban yi bayani ba. Kana so in yarda Ibn Hajar ne da sa al-Imam Nawawi in ɗauko magana daga guri na ni kaina kake so ko me?
To masha Allah, mala ya ayi haƙuri.
A ba batun na haƙuri bane, ina ma bayanin ai ka ce ban yi bayani ba bayan kuma na san na karanta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah, akwai tambaya?
Yawa yawa, ma an ga amsa mala.
Na'am.
Hello.
Ya bismillah.
Na'am.
Yawa mala. Nace maganar makabula da nace kana so ka a mai da ta cewa kawai a magana ce akan Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah. Malam, haka kuma ai kamar za a takaita abun akan ya kamata a fara kafin ya zama cewa
A ba akan Ibn Taymiyyah nace ba fa, kawai ka ji ni. Nace za mu yi, ai ka san idan an zo zaka iya ɗaukan maudu'i ɗaya ka gan shi yana da faɗi ta ko ta ina, ko ba haka bane? To don haka idan maudu'ai suna da yawa sai a ɗauki ɗaya, in an gama da shi sai a shiga wani. Yanzu maganar da muke, me ya jawo batun za a yi muƙabala ne? Ba karatu nake yi ba, nake kawo maganganun Ibn Taymiyyah, sai ya shigo har aka ce za a bayu a yi muƙabala. To tunda za a yi yanzu sai mu fara akan wanda ake karatu a kansa, kuɗubar raha, wanda komai yake zagawa a kansa shine Ibn Taymiyyah. A wajena Ibn Taymiyyah mujassimi ne, ya mai da Allah jiki. Yace shi Ibn Taymiyyah bai mai da Allah jiki ba. Sannan nace masa kuma abu na biyu, daga cikin littattafan Ibn Taymiyyah akwai abubuwan da ni ban gane ba. Na yadda a mazauninsa na basalafi ya zo ya yi min bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Kaga idan mun yi Ibn Taymiyyah mujassimi ne, sannan abubuwan da ban gane ba ya yi min bayani. Kana ji na? To abin da za mu yi na gaba shine sai mu yi, in mun gama da wannan maudu'in, akwai batun Sayyidina Ali. Shi malamin nan da aka sa kowa ya san shi, batun maganar da ya akan Sayyidina Ali, Ibn Taymiyyah ma yayi magana akan Sayyidina Ali nan, sai mu ɗauko wannan bayanin shi ma ɗaya bayan ɗaya tsallake shi. In an gama, ya ce yana da kes na batun cewa komai Allah ne, yan ɗariƙa suna cewa komai Allah ne. Na ce na yadda insha Allah tabaraka wa ta'ala zan zo za mu yi muƙabala akai. Ka fahimci yadda abin yake?
Malam.
Ba za a tsallake maudu'i kawai yanzu misali a koma kan wai batun wani abu ba bayan ga abin da ake karatu a kansa. Abin da ake karatu a kansa za a yi muƙabala. Da haka muƙabalan mun nan za ta kasance akan abu guda biyu, kowa ya ji, duniya ta ji yanda kuma ya tafi akai. Shine me? Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Zai kore ya tabbatar min da cewa Ibn Taymiyyah ba mujassimi bane. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu a wannan zaman da za a yi shine ina da tambayoyin da ban gane ba. Ina da tambayoyi da ban gane ba daga littattafan malamansa Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim.
Su Albani ban gane ba, in bijirar musu da su yayi mun bayani. Shine kawai zaman da za a yi insha Allah. In an gama sannan sai a shiga maudu'i na gaba. Wannan ba wani abu. Kuma salafawa su kwantar da hankalinsu, yau burinsu ya cika, abinda suke so a tabbatar na a yi muƙabala, yau ga malaminsu ɗaya daga ciki, don su gane ba wai kin muƙabala ake ba, ana son a samu wanda ya kai ni.
Ya yi on the 19th kenan, on the 19th, yeah, insha Allah. Allah ya kawo mu.
To Allah ya kai mu ranar wannan babban muƙabalar da rai da lafiya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon kan binta. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV. Insha Allah za mu kawo muku duk yacce take kasancewa a wannan muƙabala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.